Nemi Peter Obi da Kwankwaso su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawo ƙarshen takardun bogin Bola Ahmed Tinubu. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira ga sauran 'yan takarar shugaban ƙasa da su haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙin da yake yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman kan takardar shaidar bogi da aka sami Bola Ahmed Tinubu da ita. Atiku ya yi wannan kira ne a ranar Alhamis yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Ya kuma yi kira ga Peter Obi na jam'iyyar Labour Party, wanda shi ma yana kotun ƙoli yana fafutukar ganin ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, da kuma Rabi'u Kwankwaso na jam'iyyar New Nigeria Peoples Democratic Party, New Nigeria Peoples Party wato NNPP, da su zo su mara masa baya don tabbatar da gaskiya. Bari in yi kira ga Peter Obi da ma Rabi'u Musa Kwankwaso da su zo tare da ni a wannan kamfen na tabbatar da gwamnatinmu, inji Alhaji Atiku Abubakar. Ya lura cewa ba wai yana fafutukar ne don Atiku kaɗai ba, amma don tabbatar da kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya kamata shugaban Najeriya su samu halastaccu. Jaridar ATP English ta rawaito yadda wata kotu a Amurka a ranar Asabar ta umarci jami'ar da ta saki bayanan cikin sa'o'i 48. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, jami'ar ta miƙa wa ƙungiyar lauyoyin Atiku tarin takardun da ke alaƙa da ilimin Mr. Tinubu a cibiyar da kwafin takardun shaida da aka canza sunayen da aka raba wasu mutane a daidai lokacin da shugaban Najeriya ya kammala karatunsa a shekara ta 1979. Har ila yau ta ƙunshi bayanan shigar da Mr. Tinubu da wata wasiƙa mai kwanan wata 27 ga watan Yuli ta shekara ta 2022 da take tabbatar da cewa ya halarci jami'ar daga watan Agus na shekara ta 1977 zuwa Yuni shekara ta 1979, inda ya yi karatun lissafi. Wasiƙar ta ce Mr. Tinubu an ba shi lambar yabo ta digirin digirgir a fannin kasuwanci tare da karramawa a ranar 22 ga watan Yuni a shekara ta 1979. Makarantar ta CSU Slave West Bat ya gabatar da ƙara a kotun inda ya yi ƙarin bayani kan takardun da aka saki a tawagar Mr. Atiku. Sai dai jami'ar ta ce takardun da Tinubu ya yi amfani da su a hukumar zaɓe mai zaman kanta ba su ne ainihin takardun ba. Wannan ce ta sa Atiku ya ce sam ba zai lamunta ba a ce ƙasa kamar Najeriya ta samu ɗan takarar shugaban ƙasa da takardun bogi kuma ya ci zaɓe, wanda suke ƙalubalantar shi Tinubun da wannan nasara da ya yi, wanda Peter Obi yake ƙalubalantar shi Bola Ahmed Tinubu da cewa an yi aringizon ƙuri'a, bacin aringizon ƙuri'a kuma takardunsa ba su kammala ba. Ana sa rai dai a ga yadda za a yanke wannan shari'a a kotun ƙoli wato Supreme Court kenan a Najeriya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.